A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan karo ga wani hadisi mai muhimmanci daga cikin littafin nan na Musnad Imam Ahmad, hadisi na 6602, daga babban sahabi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, inda ya ruwaito cewa zakarar fattan alkabar faƙala Umar ibn Khattab aturaddu alaina aqulana ya Rasulullah? Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am kahiyatukum al-yawm. Faƙala Umar bi fihi hajarun yufihi al-hajaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbansa makaranta. Kun taɓa jin a Makka manzo Allah ya zauna da sahabbai an mashi tambaya? Shi kun gani kina yan uwana musulmi, ya kamata ku fahimta cewa Makka tauhidi ne, kowa da kowa ya sani, Ƙurashawa sun sani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani ina asalin Ka'aba, me zai gaya musu. Amma Madina fa shine shugaba. Su mu bambanta muhimmancin karatun hadisai da muhimmancin tafsiri wanda ake muku ma gurɓatacce. Zakara fattan al-qubur faqala Umar aturaddu alaina uquluna ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su bayanin fattan. Menene fattan al-qubur? Mala'ikai guda biyu a cikin kabari masu muku tambaya. Sai Umar ya tambaye shi, to a wannan lokacin a cikin wani hali muke? A turaddu alaina a ƙuluna, shin hankalinmu da tunaninmu, shin rayuwar da muka yi a nan duniya yaya take? Za mu tashi dai da ita koko ya abin yake? Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, haka ne, gaskiya ne. Ka hay'atukum al-yawm, kamar yadda kuke a yau. Wane ne malaminka? Umar ibn Khattab zai tashi malaminsa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ibn Khattab ya ce yufihi hajarun. To mu yanzu a wannan zamani muna iya cewa me yasa ma Umar zai yi wannan tambayar? Dan saboda a cikin suratul Baqara mun karanta inda Allah ya ce, inda za mu ce hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kaga kenan a wannan zamani sai mu ce wannan tambaya ai an ba da amsarta a cikin Alkur'ani a cikin suratul Baqara. Wannan shine abinda arzikin Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muna a duniya.
Yanzu kuma na zo kuma na same shi. Menene? Na yi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na shiga aljanna, na riga shi ma can fountain. Kun gani ko? Yan uwana, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu bar wulaƙanta junanmu. Kai yaro baka san komai ba, don Allah ka jira lokacin ka tukunna. Idan ka wuce shekara 70, to shi kenan ka tashi kana magana, amma baka san komai ba sai girman kan tsiya, girman kan banza, girman kan wofi. Sai aka ci gaba da ba da bayani, kamar da muke cewa sharhi babban abu ne a cikin rayuwarmu. In baka sharhi kai ma sai kai naka, amma in aka yi sharhi tila ka tabbata cewa wannan sharhi na da ka'ida da shi. Su wane ne fatanal qubur? Malakai ne, Munkar da Nakir. Minal fitna wa hiya imtihan wal ihtiyar wal ihtibar, jarabawa da ihtibar, precaution, jarabawa. Gashi yanzu wahala ta mana yawa, ba kwanciyar hankali, ba mai iya fidda ta. Wannan ba asiri ne ba, an ce ba a iya kawar da wannan fitina. Ashe kenan Allah ya gaza. To wannan abu sai mu ce kenan me ya faru a yaƙin Uhud? Anna hadha, yaya za ka mana haka Allah? Muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kashe mu 40, a jima Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ciwo, kana ina kai Allah? Ya ce haza min inda anfusakum, ko ka jawo wannan abu, ni ba ruwana. Me na ce maku? Ku bi Muhammadu, ni ba ruwana. Me Muhammadu ya ce maku? Kada ku sauko daga dutse, ko da kun ga an yi kace-kace da mu, vulture ta sauko tana cin mu, tana cin naman mu, sai na ba ku izini, sai na ba ku izini. Me ya faru? An ci nasara. Sai gardama tsakaninsu, ta'awili. Ba a ta'awili a cikin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin umarninsa babu ta'awili. Da suka soko me ya faru? 40 suka mutu. To ƴan uwana musulmi, ku ji tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nake gaya muku, amma kun kiya. Gashi kun gani kenan yanzu ba mai iya maku wani abu. Wa qawlu Umar ya fihi hajaru ai mimma atahu Allahu bi fadlihi wa mannahu. Ma'ana kenan abin da ake nufi, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba. Wa man udiya fama mani'u, fama mauni'a bi fadlihi, da falalarsa. Ina gaya muku cewa huɗuba ta farko, sallar juma'a ta farko, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba dangi yan uwa musulmi tsoro. Allah zai zo kusa da kai ran nan babu tarjama, babu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wani malami, baka iya larabci ba a nan duniya. Yan uwana musulmi, ba tarjama, tila ka fahimci alkur'ani nan. Ranar Allah zai sa ka fahimci alkur'ani, amma ba za ka iya karanta shi ba, ba karanta a nan ba. Wa man kana fi hadhihi a'ama, wanda yake a nan makaho ne, fa huwa fil akhirati a'ama.
Wa adallu sabila. Yan uwana, ku ji tsoro. Bi fallihi, falala wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. To ka tashi tsaye kenan ka kare kanka. Wa mannahu, kuma ya baka. Manna Allah, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fi anfusihim rasulan minhum. To haka ne kuma laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha mawa'id minhum, ya muku wa'azi, ku tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku bauta mashi akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba akan abin da shi mai wa'azi ke gaya muku ba. Shine mannahu. Min quwwatil aqal, baka da akali sai kana karatu, because akali da shari'a ba a raba su. Ka san komai gashi, ka san bayani abin da ake nufi, ka yi karatu. Wa thibatal jinan, jinan, jinan ko janan, da thibatal jinan, aljanna ko kuma paradise ko kuma aljanna. Ithbata tabbas za ka shiga aljanna. Dan saboda me? Ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin ka mutu, in ka kai shekara 75 kamar mu, duk wani kuskure namu na wajen sallah, ba kaba'ir ba fa. ‘Yan uwana, kaba'ir daban, ba a magana shi wannan, ka shiga uku. Muna magana ne akan sallah wadda akwai kuskure, ba ta yiwuwa ka ce ka rayu ba kai kuskure ba a wajen sallah, wannan ba ta yiwuwa. Kamar yadda yake cewa ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, na tashi na tsarkake kaina. Duk bid'ar da ake wajen sallah ba na yin ta yanzu. Ba ni bid'a a wajen sallah. Yadda manzon Allah yake yi haka nake yi, banda abu guda ɗaya. Idan na wuturi ba na ɗan kwantawa in yi bacci. Da na yi sau uku duka na yi, sai ina mantawa ne. Ko kuma da na wuturi ina so in zo in sallar, in zo in yi ita salatul fajar ɗin. To shine kurin ban yi, amma ina sallah zaune, ina sallah in fita nema, in je in fitsari, in dawo in ci gaba. Duk abin da manzon Allah ina koyi da shi. Yan uwana, wannan shine za ka shiga aljanna da shi. Wasadiqul iman, tasdiki. Wane ne? Manzon Allah kurun na sani, ba san wani mutum ba. Shine kurun fa na sani. Duk waɗannan abin da yake cewa Umar da Abubakar misalai ne yake mana. Hukumatul hujja, na karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na san cewa alwala sau ɗaya ya yi ta yaƙin Tabuk. Alwala sau biyu ya yi ta lokacin da aka ci Makka, amma sau uku yake yi, zan yi sau uku. Idan babu ruwa wanda ke fatewa a yanzu, ina iya sau ɗaya ko sau biyu. Amma ba za ka ce ba wannan zamanin in taimama ba, zan yi taimama ba. Lokacin taimama ya huce. Yan uwana, ko cikin jirgin sama kana za ka yi alwala. To ina kenan taimama? Yaushe aka ce ka jirkinta sallah? To sai masu sana'a suna jirkinta sallah, ko kuma idan za ka, in kana ƙasaru. Amma mazaunaci ba a ce ka jirkinta sallah ba. In ba ka iya, ka gaya masu ‘yan kai liman ne su je su yi sallah su kai, ba ka iyawa yanzu, kana da uzuri. Quwwatul hujja, komai da komai ka sani, ka san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a burge ka ba. Thaqqa bi rabbihi. Exactly. Ka yadda kana da ilimi, binciken ilimi. Wa istimsakan bi urwatil wuthqa.
Bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Ba ka bi akan kuskure. Rahimahullahu wa rada anhu wa atana min fadlihi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da duk wani wanda ya bi manzo ko annabi, wa rahmatuhu wa rahmatihi ba'ali ma utiya Umar, daga wani abu wanda ya ba Umar ibn Khattab min fadlihi, hankalin Umar ibn Khattab. Mushriki ya ji karatu Maryam ya ce aiko akwai hankali a cikin wannan abu. Ya je ya shiga musulunci a lokacin da manzon Allah an rufe shi bai iya fitowa, ko suna cikin tibi ibi Abi Talib, Shibi Abi Talib. Kashe gari sai tafi Ka'aba. Bayan ya yi tsawafi akan al'adarsu, sai kira danginsa Banu Mahazumai, wajen uwar shi Banu Mahazumi ne, wajen uban shi mutanen Adi ne. Haka ke yana daraja guda biyu, na ɗaya dai ma'aiki ne, na biyu kuma jakadai. To wannan shine asalin Umar ibn Khattab. Bai yi shiru ba, ya je ɗakin Ka'aba, duk dangin shi suna nan, Abu Jahal na nan. Sai shahada. Me ya faru? Sai aka yi kansa da ya dinga kokawa sai da zawali ya yi an kabat kokawa ya ta yi da kowa, kowa ya kada shi. Dama Banu Mahazumai wa ya su ƙarfi, ba a jin tsoro. Izhari shine izhari, shi ne ake kira izhari, ka fito da cewa ba shakka Muhammadu Muhammadu ne. To na tauhidi daban, da sunna daban. Da sunna da an ce an ga wata ba a gani ba, ina ruwanka? Da an ce ga lokacin sallah ba lokacin sallar juma'a ne ba, ina ruwanka? Da an ce ka yi zaɓe ba zaɓe ne ba wanda ya kamata cancanta, ina ruwanka? Shine izhari. A Madina nake cewa wani izhari ne yanzu na Makka bai da wani amfani. Kullum Allahu akbar, Allahu akbar, ina Allahu akbar din yake? Malamai da shugabanni sun lallace. Ni na fiɗi, manzon Allah ya ce idan kuna cikin wahala mutane guda biyu ne, masu maku mulki da malamanku. Ba ruwana wallahi, ni da ba malami ne ba, ku je ku ne malamanku. Ba'ad ma utiya Umar ibn Khattab, wane ne ba shi da imani? Ai shi ne babban abu. Kuma fiɗin gaskiya, ka fiɗi gaskiya abin da baka iya ba. Ai Hudaybiya, manzon Allah ya ce Umar je ka Makka, ba tsoro ba wani abu, don wa kake mawa in ba dan Allah subhanahu wata'ala? Ka faɗi gaskiya, ka jahili ne, baka taba, baka san kaulasan ba, baka san ya ara mai ruwa ba, baka san komi ba, ka faɗi gaskiya mana. Kai ni fa jahili ne, ban koyi larabci ba, iyayena ba su koya mana ba, don watakila Allah bai masa falala ba. Kana da laifi? Baka da laifi in ka faɗi gaskiya. Me Umar ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Ba na iya zuwa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka aiki Usman. Ai su ne Umayya, Banu Abdulmanaf kenan ko? Sun himu yawa, shi za a kare shi, amma Banu Adi mu nawa ne za a yanka ni? Ya yi laifi? An sauko da aya a cin Umar matsoraci ne, kai baka da imani.
'Yan uwana musulmi, mu tashi mu san gaskiya. Baka da uzuri ranar tashin kiyama. To shine waɗannan abubuwa guda biyu. Umar bai da arziki, balle ka ce ko za ka takama da arziki. Kuma duk wani mutum mai arziki da ya hijira ta ƙare. Babu bambancin addini, kamar yadda bayan sun yi hijira Bani Isra'ila, Ƙaruna Allah ya ɓadda dukiyarsa. Gaya man wanda ya zo da riga biyu zuwa Madina da takobi biyu zuwa Madina, duk ɗaya ɗaya ne. To ‘yan uwana musulmi, gaskiya gaskiya ce. Ba ka da wani uzuri, kamar yadda wannan hadisi ya gwada cewa da mu da sahabbai duk ɗaya ne. Kuma rayuwarka ta nan duniya ita ce rayuwarka a can tashin kiyama. Har Qur'ani ya zo, hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha. Kuma duk abin da kake da shi na aboki, ran nan zai ce maka, rabbana ma adagaituhu, ya Allah, rabbana fa aka ce, ba ya Allahu ba. Rabbana akan shari'a kenan. Shari'a ba da gaitu ba ni na hana shi ba ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walakin kana fi dalalin ba'id. Zaka ce fa rabbana arina ladaina adallana min aljinni wal insi. Ladaina guda biyu, malamanka da shugabanninka, Allah ka gwada mana su, ka gwada mana su. Sun ba mu cikin wahala, sun ba mu cikin fatara, ba kwanciyar hankali, sai kashe mu ake yi, ba mu iya zuwa mu yi noma, an hana mu. Adallana min aljinni wal insi aj'alhum tahta aqdamina, wai za ka taka su, za ka wulaƙanta su. Liyakuna min al-asfalin, dan saboda me? Su ba kaskantattu. To dai ba haka ne. Amma nan duniya me kake yi? Kaga kenan hadha alladhi ruziqna min qablu ba haka ne ba. Don abin da Allah ya fiɗe zai faru a ranar tashin kiyama, abin da zaka ci, abin da shi kuma abokin naka zai gaya maka, malamanka da shugabanninka, ma a daga da sauran ayoyi wanda suke gwada cewa ranar za ka yi nadama, da ka sani da ka bi manzon Allah, sabila rasula. To uwana musulmi, ba zan wulaƙanta kaina ba in ce wani ya fi ni. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Umar ibn Khattab ya bani. Na karanta tarihin Umar ibn Khattab, na tsammanin na yi kama da shi. Na san kamanninsa. Na yi gebe mashi shekaru 63 ya bar duniya. Haka zan tashi kenan ina mashi fahari. Kai yaro da kai, me ka sani? Na fi ka sani Umar. Da saboda me? Allah ya ƙara min tsawon rai a kanka. Ƙur'anin ne ma ina da shi. Hadisan nan ina da su. Manzon Allah na gan shi. Me za ka gwada mana Umar? Ku tuna fa abin da Abdullahi ibn Mas'ud ya ce. Ya ce kai duk wani kogo da rami wanda Umar ibn Khattab ya shiga, ni ma na shige shi. To aka bambancin mu. Don Allah mu bar wulaƙanta kanmu. Mu tashi mu nemi ilimin nan akan daraja. Shekara 40, 50, 60 da 70. Za mu kai 80. To ba mu da uzuri mu ce ba za mu faɗi gaskiya ba. Ba mu da uzuri. Balle ma Allah ya mana falala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.